أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanku kuma da kasancewa da wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa a daidai wannan lokaci a wannan sabon shirin namu mai taken Ilimi Hasken Rayuwa. Wannan shiri wanda zai riƙa zuwa muku daga wannan tasha taku mai albarka ta Alwilaya TV Hausa. Kuma wannan shiri din zai zama mun tattauna ne akan wanda suke da alaƙa da aƙida ta musulunci tare da Sheikh Abdulrahman Gaya, wanda alhamdulillah muna tare da malam a cikin wannan zauri. Akramakumullah, barkanku da isowa.
Barka dai Malam Ibrahim.
Da fatan an iso lafiya.
Lafiya lau Malam Ibrahim.
Na'am. Masu kallon masu girma, duba da muhimmanci na bahasin aƙida ta yadda zai zama mun mai da hankali don mu san aƙidanmu da kuma dalilan da su kansu aƙidun namu ya zama sun dogara a kansu, za mu so ya zama an biyo mu cikin shirin domin ya zama mun amfana gabaki ɗaya. Da fatan dai za a biyo mu har ƙarshen shirin. Akramakumullah, dai muna sake maraba da ku, da kuma daidai wannan lokaci zai zama mun ba ku dama domin ya zama an shiga cikin shirin.
To Malam Ibrahim, sannan ku. Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum ya karim. Malam Ibrahim, kamar yadda kuka ambata ko kuka gabatar da cewar insha Allah a cikin wannan jalasa ɗin ko kuma wannan, na'am, a cikin wannan program ɗin za mu tattauna akan abin da ya shafi al'aqidatul islamiyya, wanda wannan unwani ne wanda yake gama gari ko bi shakalin am ko kuma bi sura amma, wanda za mu ga cewar wa'yansu daga cikin ɓangarori ko kuma firƙoƙi in sahhat ta'abir wanda ya kasance suna cikin shi wannan shari'a ɗin ta addinin musulunci, za mu ga cewar dukkaninsu a mafi yawancin suna da wasu abubuwa da suke da i'tiƙadi da shi, wanda duk zai shige cikin wannan unwani ɗin. To haka ma mazhaba, sawa'un mai kaddara kamar misali Malikiya ce ko Shafi'iyya ko wani abu makamancin haka, duka suna da aƙidoji ɗin, wa'yansu abubuwa da suke da i'tiƙadi da su wa'inda za su shiga cikin wannan unwani ɗin.
Wani abu da suka yi imani da shi.
Na'am, suka yi imani da shi. Wanda idan muka duba mazhaba ta Ahlul Baiti
alaihi salatu wassalam,
wanda 'yan sahat ta'abir kamar Shi'a da ake kiranta, ita ma tana da nata abubuwan da yake ta yi imani da su, ta yi i'tiƙadi da su.
Haka.
Don haka shi wannan maudu'i din idan muka kalle shi a haka, za mu ga dukkanin sauran mazahib da firƙoƙi na addinin musulunci duk za su shiga ciki.
Na'am.
Wanda Shi'a ita ma kamar yadda muka ambata za ta shiga ciki. Don haka Na'am, ɗaya ne daga ciki.
Ɗaya ne daga ciki.
Don haka wannan unwani ne da za mu iya cewa na gama gari. To tunda mu za mu yi ne akan wata, a mahangar wata mazhaba ko kuma mahangar wata firƙa wadda ita ce mazhaba ta a'immatu Ahlul Bait.
Salatu wassalam.
Don haka zai iya kasancewa aqidatul islamiyya amma ala daw, a bisa haske ko kuma manhaji ko usulubi na menene, aqaidul imamiyya.
Na'am.
Wanda zai kasance bisa wannan koyarwar tasu da abin da ya gangaro na daga wannan madarasa din a wani ɓangare, a ɓangaren aƙida, zai kasance wannan bahasi din an gabatar da shi.
Na'am.
Wannan nukuta ta farko. Don haka kar misali ko mai ji ko mai sauraro ya ji kun ambaci cewar aqidatul islamiyya kuma ya ji an ambaci waɗansu abubuwan da ba mamaki ko bai san su ba, ko ba shi da itiƙadi da su, ko kuma bai ji su ko bai same su ko bai karance su a mazhabarsa ba ko a firƙarsa, ya tunanin cewar kamar an yi kuskure gurin ambaton maudu'i din.
Masha Allah.
Wannan maudu'i ne wanda yake na gama gari, amma a ƙarƙashin su za a iya samun waɗansu firƙoƙi wanda ya kasance suna da waɗansu abubuwa da suka yi imani da su ko kuma suke da itiƙadi da su hasbin daidai da abin da ya kasance ya gangaro musu a cikin wannan mazhaba ɗin tasu.
Na'am.
Don haka za mu taƙaito a ƙarƙashin wannan unwani ɗin, za mu taƙaito abin da ya zo daga madrasa ta Ahlul Bait.
Alaihi salatu wassalam.
Wannan nukuta ta farko. Nukuta ta biyu, Malam Ibrahim, za mu ga cewar abin da ya shafi al'aqidatul islamiyya Bisa manhaji ko bisa dau'i ko bisa haske na abin da ya shafi aqidatul imamiyya, za mu ga cewar akwai malamai manya-manya masu yawa waɗanda suka kasance sun kasance fannin su ne, sun ƙwarance a wannan fanni ɗin na aƙida, wanda ya kasance sun yi bahasi da yawa.
Na'am.
Sawa'un bahasin nan a duk a kowace irin marhala bahasi ne, sawa'un na mustawar kamar muhadara, kamar suna ba da mutane su taru su musu
Wasu suna magana a gabansu.
Ahsantum, suna musu bayani akan abin da ya shafi aƙida, ko kuma a'a, wa'yansu ne wanda aka keɓance su, wata al'umma ce da aka keɓance su, ko kuma wata jama'a da aka keɓance a wani guri bisa wani nizami na koyarwa, kamar a makarantu kenan ko jami'o'i ko hauzozi da ya kasance wannan ma akwai wa'anda ya kasance sun yi bahasi da irin wannan shakali ɗin.
Haka. Na'am.
Sannan kuma akwai wanda suka yi bahasi da shakalin rubutu ta yadda suka yi intajin, suka fitar da littattafai. Wannan littattafai
Kowa dai akwai ɓangaren da ya ba da tashi gudunmawa ɗin.
Ahsantum, wannan littattafai ɗin shi ma za mu iya karkasa shi. Akwai littattafai wanda zaka gan su kutayyabat ne, 'yan ƙananan littattafai ne. Akwai wanda zaka gan su muƙaloli ne ma, misali wa'yansu 'yan takaddu ne, muzakkarat ne.
Na'am.
Akwai wanda kuma zaka ga cewar sun kai mustawan littafi. Littafin ma za mu iya ganin ba ɗaya ba, za mu iya samun mujalladat na ɗaya, na biyu, na uku, har zuwa wa'yansu adadi masu yawa.
Na'am.
To a bisa wannan tsari ɗin da muka ɗan ambata min babil misal na haɗa jama'a da yawa ko haɗa jama'a wata majmu'a bisa tsarin nizamiya na karantarwa ko kuma na rubutu, to za mu ɗauki na ƙarshe ɗin. Shi ne na abin da ya shafi na rubutu.
Na'am.
Wanda idan muka zo ɓangaren rubutu ɗin shine za mu ga kamar yadda muka ambata akwai abin da ya shafi muƙaloli ko kuma abin da ya shafi 'yan ƙananan littattafai ko kuma abin da ya shafi manya-manyan littattafai daga mujalladi har zuwa mujalladat, wanda ya kasance manya-manyan malamai a wannan fanni ɗin ya kasance sun fitar ko sun rubuta ko sun yi intajin wannan ilimi ɗin a cikin wannan littattafai ɗin.
Aha. Sun taskace su.
Ahsantum, a cikin wa'annan littattafai ɗin za mu ga cewar akwai littattafai da yawa a wannan ɓangare ɗin. Za mu bi ɓangaren abin da ya shafi Malam Ibrahim, abin da ya shafi kamar abin da ya shafi muƙaloli ko kuma waɗansu muzakkarori. Za mu shiga ɓangaren da ya shafi littattafai. Wanda idan muka duba littattafai ɗin, inda mu dan mu ambaci misalsalai ne, za mu ga kamar akwai Durusu fil Aqidatul Islamiyya.
Na'am.
Littafi ne ma'arufi sananne da wanda ya yi shi da shi kansa littafi ɗin, wa bil khusus a cikin da'ira ta abin da ya shafi hauza. Ɗaliban hauza za ka ga ko da mutum ba fanninsa ba ne nan, amma zai yi wuya ya kasance ya fita daga Hausa bai san shi ba ko bai karanta ba ko ba a karantar da shi ba.
So da littafi ne sananne.
Ahsantum. Idan muka ƙara gaba za mu ga akwai Bidayatul Ma'rifa, wanda shi ma littafi ne sananne wanda ake sani ake koyar da shi shi ma tun a cikin hauza, tun a muƙaddima ma kafin mutum ya kasance ya ɗauki wani takassusi wanda yake so ya gwanance a ciki, kamar ya ɗauki takassusin abin da ya shafi fiƙihu ko usulu ko ƙur'ani ko tafsiri ko hadith ko wani abu makamancin haka. Sannan akwai muhadaratun fil ilahiyat, wanda shi ma malami ne wanda ya yi shi sananne, wanda shi ne kamar abin nan Subhani, wanda ya kasance ya yi wannan littafi ɗin, sannan kuma aka taƙaice shi a cikin kusan mujalladi 4 ne, amma sai aka taƙaice shi a cikin mujalladi ɗaya, wanda wannan mujalladi ɗaya ɗin ana koyar da shi a cikin nizami na hauza, a cikin wani ɓangare na marahil ɗin da ɗalibi zai kasance ya keta su kafin a santum.
Na'am. Ya fara da shi kenan.
Sannan idan muka ƙara gangarowa, idan aka muka ɗan ƙara gaba kaɗan, muka ɗan ƙara sama, za mu ga akwai Kashful Murad, wanda ya kasance sharhi ne na menene, na Tajridul I'tiqad, wanda shi ma za mu ga littafi ne amik wanda ya kasance mai Ahsantum, kuma yana da ɗan nauyi.
Na'am. Yana da zurfi.
Don haka sai ya kasance sai wanda ya kasance ya keta marhaloli kamar har ya huce ya gama kamar marhala kusan guda 8 zuwa 9 a hauza, sannan sai ya kasance ya fara da wannan littafi ɗin, wanda kuma ya kasance takassusinsa ko kuma yana so ya kasance ya gwanance a ɓangaren aƙida.
Kenan shi yana buƙatan wasu darussa da za su zama sharan fagen da zai zama ɗalibi ya iya fahimtar sa kenan.
Kafin a je ga Ahsantum. Wayannan kamar mun ambaci wa'yansu misalsalai ne na littafi wanda muka ɗauki ɓangarensa za a yi za mu yi magana a kai, wanda ya kasance kuma ana koyar da su ne bisa wani nizami na hauza, wanda ya kasance sai ya kasance mutum yana cikin wannan nizami ɗin, sannan kuma ya keta wa'yansu marhaloli. A kowace marhala akwai wanda zai kasance an ƙaddamar masa. Amma Za mu taƙaitu da wani littafi wanda ya kasance sananne ne, amma kuma yana kasancewa ana farawa da shi ne domin ya kasance ya share fage domin kaiwa ga waɗannan littattafai ɗin da ya kasance mun ambata.
Su manyan littattafai. Na'am.
Wanda ba kowane littafi ba ne shi wannan littafin da aka fi sani, wanda aka san shi da Aqidatul Imamiyya, Aqaidul Imamiyya afwan. Aqaidul Imamiyya na Sheikh Muhammad Ridha Muzaffar, wanda za mu ga Malam Ibrahim a cikin littattafai tun kafin ma mutum ya kasance ya kai ga marhalar da zai iya ɗaukan wani fanni ya kasance ya gwanance a cikinsa, a cikin abin da ya shafi darasi ko durus na hauza. Za mu ga wannan littafi ɗin ana koyar da shi ga kowa da kowa wanda ya kasance yanzu ya fara hauza. Me hikimar ya kasance an koyar da shi tun a farko? Hikima ta farko, yana kasancewa ya zo da ibarori, sannan kuma ya yi tarkibin, ya haɗa waɗannan ibarori ɗin domin bayyana wani maudu'i da yake so ya magana a kansa cikin ibarori wanda suke masu sauƙi ko masu sauƙin fahimta, kuma ba waɗansu taƙaitattu. Gasu suna da sauƙi, sannan kuma gasu taƙaitattu, sannan kuma sun ɗauki, sun yi bayanin maudu'in da yake so ya isarwa da ɗalibi ko mai karatu cikin sauƙi. Don haka kaga wanda ya shigo hauza yanzu, tunda ba shi da waɗansu muƙaddima mai ƙarfi, zai kasance cikin sauƙi zai fahimci matsalib ɗin da ake so a isar masa.
Wannan. Saboda irin yaren da aka yi amfani da shi sassauƙa, sannan kuma ba a tsawaita ba.
Ahsantum. Sannan ba a tsawaita ba, sannan ibarori ɗin ba a miƙai ba, ba masu nauyi ba, sai ya kasance cikin sauƙi zai kasance ɗalibi ya fahimta. Don haka ganin haka, tunda mu ma za mu ɗan ɗauko wani, ko ba ma ɗan ɗaukowa ba ne, za mu ɗauko manhaji ne ga baki ɗaya na hauza wanda ya kasance tana koyarwa, ya kasance tun daga mun yi amfani da cewar akwai ɓangaren muhadara, akwai ɓangaren na aji, akwai ɓangaren na rubutu.
Tabbas. Rubutu, tabbas.
To sai muka ɗauko na ɓangaren na rubutu ɗin bisa wannan manhaji ɗin, sai ya kasance mu ma mun koyi, mun tafi akan wannan manhaji ɗin. Ta yadda zai kasance idan ya kasance ɗalibin hauza ne ke bibiyar mu, to cikin sauƙi zai kasance ya fahimci saƙon da muke so mu isar.
Na'am.
In ma ya kasance ba ɗalibin hauza ba ne, sakamakon cewar shi wannan irin wannan littafi ɗin dama ana amfani da shi ne ga wanda ya kasance ma yanzu ya shigo hauza ɗin, shi ma sai ya itibarin kansa kamar yanzu ya shigo hauza ɗin, kuma cikin sauƙi da taimakon Ubangiji zai kasance ya fahimci saƙon da ya kasance malam yana ɗauke da shi a cikin littafi ɗin. Na farko,
Kenan salo ne da zai zama dai kowa dai ya amfana da.
ahsantu. Wannan nukuta ta farko da ya kasance ana saka wannan littafi ɗin a farkon marhala wanda ya kasance mutum ya shiga cikin hauza. Nukuta ta biyu shine cewar shi littafi ɗin yana kasancewa muƙaddima. Bayan ya kasance yana da sauƙi na ibara don gurin isar da saƙo ga wanda ake so a koyar da shi ko wanda yake karanta littafi ɗin, yana kasancewa littafi ɗin muƙaddima ce na sauran littattafai da suke magana akan aƙida ko kuma ake koyar da su a babi na aƙida. Saboda yana share fage ne.
Yana share fage.
Kamar wayansu littattafai ɗin da muka ambata, kamar abin da ya shafi Bidayatul Ma'rifa da kamar Ilahiyat da makamantan ire-iren wannan. Bayan wannan littafi ɗin a marhala ta farko ko a marhalar da ya kasance an koyar da shi, to a marhalar da za a shiga ta gaba sai ya kasance an saka ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan littafi ɗin ko kuma makamantansu. Ta yadda zai kasance shi littafi na Aqaidul Imamiyya ya kasance ya share wa ɗalibi fage ta hanyar da zai iya fahimtar waɗansu littattafai waɗanda suka ɗan fi wannan nauyi, bahasin aka ƙara wasa'a shi, sannan kuma ya kasance matsalib ɗin sun ƙara kasancewa an ƙara yawansu. To,
Kamar yadda kuma dama haka tsarin karatu yake, za a fara da marhala wacce take ta ƙasa, sannan sai a je matsakaiciya har a je dai sama sama dai.
ahsantum. Na'am. Har aje ta ƙarshe. To tunda mu ma daga ta ƙarshe aka fara ko daga ta tsakiya ko wani abu makamancin haka.
Ba zai yiwu a ce kai tsaye kawai an karanta.
To hikimar kawo shi wannan littafi ɗin a nan shi tunda mu ma yanzu muka fara.
Tabbas.
Sannan kuma za mu fara ne a matsayin cewar muna marhala ne ta farko. To sai akwai hikimar ya kasance mun fara da shi ta yadda zai kasance ya share mana fage, ko da mun je marhala ta gaba wadda tafi wannan, to zai kasance cikin sauƙi za mu fahimci matsalib ɗin da suke cikin wayancan marahil ɗin.
Wancan manyan littattafai ɗin, tabbas.
Nukuta ta uku ta ƙarshe cikin hikimar saka shi wannan littafi ɗin na ahsantum shine cewar shi littafi ɗin kamar fihras ne, ko kuma na'am fihras ne, ya zo da wani tsari wanda ya kasance ya tattara dukkanin wata fikira da aƙida Wanda ya kasance waɗanda suke bin mazhaba ta Ahlul Baiti ko kuma 'yan Shi'a in sahhat ta'bir suke da i'tiqadi a kansa.
Aqaidul Imamiyya.
Bi ma'ana maza ba kawai ya tattara ko kuma ya taƙaitu akan abin da ya kasance ake kira da usuluddin ba ne kawai. A hadda waɗansu abubuwa waɗanda ya kasance su waɗannan masu bin wannan madarasa ɗin suna da i'tiqadi akan wannan al'amari ɗin. Kamar yanzu, Malam Ibrahim, idan muka ɗauka za mu ga cewar daga cikin usuluddin wanda su suke matsala aƙida ta imamiyya shine za mu ga cewar menene akwai tauhid, ma'arifatullah kenan, Sanin Ubangiji.
Tabbas.
Sannan kuma akwai nubuwa da annabta ɗin da annabi ɗin, wanda yake wanda wannan shi wannan unwani ɗin shi abin da yake bayani akai kenan. Sannan akwai imama, sannan akwai ma'ad, sannan kuma akwai abin da ya shafi adlul ilahi. Kaga wa'annan su suka tattara suka kawwanar da menene aqida ta imamiyya a ƙarƙashin wannan unwani ɗin na aqidatul islamiyya.
Su ne ƙwara biyar ɗin da kuka ambata.
Na'am. Amma idan muka duba za mu ga cewar littafin aqaidul imamiyya bai taƙaitu da wa'annan guda biyar ɗin ba.
Ya ƙara wasu abu.
Ya ƙara waɗansu abubuwa waɗanda suke su ma duk suna cikin menene abubuwan da ya kasance masu bin mazhaba ta Ahlul Baiti suna da i'tiqadi da shi. Don haka bai taƙaito akan menene akan usulul din ba. Don haka sai ya kasance bisa wannan ƙarin da ya yi, sai malamai suke kallon sa da unwanin wani fihras ne na wani littafi ne wanda suke kallon sa a matsayin fihras ɗin da ya tattara dukkanin abubuwan da waɗanda suke bin mazhabi na Ahlul Baiti suke da itiqadi a kansu.
Ya ƙunshi abubuwa daban-daban.
Ahsantum.
Ƙa'id ɗin da kuma sauran abubuwan da su mabiya Ahlul Bait
suke da itiqadi da shi. Kamar me? Kamar abin da ya shafi menene ijtihadi da mujtahidi. Wanda suna da itiqadi da ijtihadi da mujtahidi ta wani ɓangare, ta yadda ya kasance ijtihadi wani aiki ne wanda ake tashi da shi wanda ba wanda yake kaiwa ga wannan marhala din sai wanda ya kasance menene mujtahidi.
Tabbas.
Wanda shi kuma wannan lazim ne a samar da shi a tafiya ta Ahlul Baiti, domin ya kasance wanda bai kai wannan mustawa din ta zama mujtahidi ba ya rinka ruju'i zuwa gare shi gurin fahimtar matsalib din da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora masa, sawan ɓangaren ibada ne ko mu'amala ne, ya san su, ya san kuma yadda zai menene zai mathala su, bi ma'ana zai aikata su a dukkanin mustawoyinsu ko kuma a dukkanin rutubobinsu ko kuma a dukkanin gurare mawarid ɗin da zai kasance ya yi wannan aiki ɗin. Kaga wannan wani abu ne wanda ya kasance waɗanda suke bin mazhabi na Ahlul Baiti suna da itiqadi da wannan, amma baya cikin menene usuluddin.
Haka.
Ƙari akan haka, kamar abin da ya shafi menene abin da ya shafi furu, at-taqlid fil furu bil furu. Shi ma wannan taqlid ɗin na nuni da cewar dukkan abin da ya kasance ba usul ba to zai kasance menene furu ne. To ma damar ya kasance furu ne, to dole mutum ya kasance in bai kai mustawar abin nan ijtihadi ba, sannan kuma ba shi da iko, bai kai mustawa ta yin ihtiyadi ba, ko kuma a'a ya kai din amma ba shi da wannan ahaliya din sakamakon wani su zuruf da makamantan ire-iren wannan, to dole ya kasance menene yayi itiqadi, afwan, yayi taqlidi.
Haka.
Wannan taqlidi din kaga daga nan ma dole ya kasance yayi taqlidi. Kaga wani abu ne wanda ya kasance menene lazim ne akan mai bin ko wanda ya kasance a cikin wannan mazhaba ta Ahlul Bait din. Bi ma'ana wani abu ne wanda yake da i'tiqadi akan wannan.
Don haka yana komawa zuwa ga su mabiya Ahlul Bait.
Ahsantu. In har haka ne to zai kasance menene cikin abubuwan da i'tiqadat din masu bin wannan mazhaba din akwai wannan, duk da baya cikin menene usuluddin. Ƙari akan haka, cikin misalsalan da malam ya kawo shine abin da ya shafi taklif. Cewa ne wane ne taklifi ya hau, menene wani irin taklifi, menene taklifi, sannan waye taklifi ya hau kansa, sannan kuma a ina ne zai sauke, kuma a wane yanayi, tare da wane ne, tsakaninsa da kansa ne ko tsakaninsa da mahaliccinsa ne ko kuma da sauran mutane ne ko kuma da sauran abubuwa waɗanda ba mutane ba, sawa'un masu rai ne ko kuma marasa rai ne. Duka wannan wa'insu nau'o'i ne menene na takali, wa'insu nau'o'i ne na itiqadat wanda ya kasance masu bin wannan mazhabi din suna da itiqadi da shi. Ƙari akan haka akwai abin da ya shafi menene alqada'u wal qadar, wanda shi ma a cikin madaris daban-daban waɗanda suka fito daga wannan shari'a din, wanda suke waɗansu firƙoƙi ne a cikin wannan Shari'a ɗin ta addinin Musulunci, za mu ga cewar akwai mabambantan ra'ayi da mabambantan malamai da mabambantan koyarwa da mabambantan usulubi da mabambantan ara akan abin da ya shafi menene alqada wal qadar. To shi ma kaga wani abu ne wanda ake da itikadi da shi a sauran madaris, yanda ake da itikadi da shi a sauran madaris, haka a madrasa ta Ahlul Bait ake da itikadi da shi. Don haka sai ya kasance Malam Muzaffar ya yi wannan bahasi din a cikin Aqidatul Imamiyya.
Na'am.
Ƙari akan haka, misali na ƙarshe da za mu ambata, tunda abin yana da yawa, amma bisa domin mu fahimci yadda usulubin malami ɗin yake da yadda ya dawwana a cikin littafi ɗin, shine menene al'isma.
Na'am.
Ita wannan isma ɗin da tawa, shin ta keɓanci menene asalin ta ma da ma'anarta?
A matakin farko.
Shin ahsantum, sannan kuma shin ta keɓanci wasu adadin mutane ne, in sahhat ta'abir, kamar su 14 da ake ambata, ko kuma har wa'yansu wanda ba su ba suna da wannan? Sannan menene hikimar samar da ita? Shin domin kar ya kasance an samu inhirafi a cikin shari'a ta yadda ya kasance wanda ba shi da ita, in za a karɓa daga gare shi, sakamakon ba shi da ita zai iya kasance ba shi da wannan isma ɗin, zai iya kasancewa yana da mantuwa ko zai yi kuskure ko kuma zai yi san rai ko wani abu makamancin haka. Amma wanda ya kasance yana da ita, zai kasance duka waɗannan misalsalai ɗin da muka kawo ba zai same shi ba. Don haka zai kasance za a samu ingantaccen tataccen asalin shari'a daga gare shi.
Sam.
Daga cikin hikimar samar da ita kenan, wanda malam zai yi bahasi.
Tabbas.
Sannan kuma za mu ga cewar shin tana da marahil ko ba ta da marahil? Idan aka zo ɓangaren marahil ɗinta, shin za ta shafi wasu ko kuma dai har yanzu za ta taƙaito akan waɗannan mutane 14 ɗin ne da waɗansu bahasi waɗanda suke ƙarƙashinta? Bisa ƙarin da Malam Muhammad Ridal Muzaffar ya kasance ya yi akan usuluddin wa'annan guda biyar ɗin a cikin wannan littafi ɗin nasa na Aqaidul Imamiyya, sai kasance malamai suna kallon wannan littafi ɗin da dukkanin ƙanƙantarsa a hajami, amma suna kallon sa a matsayin cewar wani fihras ne shi wanda ya zo da dukkanin abubuwan da ya kasance masu bin mazhabi na Ahlul Baiti suna da itiƙadi da shi. Ƙari akan usuluddin, sai ya kasance ya ƙaro abubuwa waɗanda ya kasance suna da itiƙadai a cikinsu, ta yadda ya kasance saɓa wa wannan ko rashin yadda da wannan ko wani abu makamancin haka, to zai kasance mutum za a kalle shi a matsayin cewar a cikin aƙidarsa yana da rauni, ko da bai batta gabaki ɗaya ba.
Gaba ɗaya.
Wannan zuwa nan guri ɗin kenan. Amma idan muka ɗauki bayan malam ya yi mana bayani, Malam Ibrahim, akan cewar kaga muna da littattafai daban-daban akan abin da suka shafi aƙida.
Tabbas.
Sannan kuma muka ɗauki littafi na Aqaidul Imamiyya da hikimar ɗaukansa.
Haka.
Nukuta ta uku ta ƙarshe shine cewar me yasa shi wannan littafi ɗin ya kasance kaifiyar yadda zai kasance mun yi bahasi a cikinsa. Duk da kamar yadda na ambata, duk da abin na rashin girmansa a hajami, a girman littafi ɗin ɗan ƙarami ne, amma an samu mutane da yawa ko kuma malamai da yawa, Malam Ibrahim, wanda ya kasance sun masa sharhi.
Kenan ba a bar shi da ƙanƙantansa ba.
Ba a bar shi da ƙanƙantarsa ba, ko kuma ba a bar shi ba a wadatu da abin da Malam Muhammad Ridal Muzaffar ya kasance ya rubuta a ciki ba. Sai aka yi masa sharhi sakamakon menene mahimmancin irin saƙo ɗin da nauyin ma'alumat ɗin da ya kasance malam ya taskace a cikin shi littafi ɗin.
Kuma adatan dama duk littafin da zai zama an yawaita sharhi a kan shi, za mu iya fahimtar cewa yana da matuƙar muhimmanci, wanda wannan ne ya ja hankalin su masu sharhi ɗin ya zama sun yi sharhi a kansa.
To za ka ga yana da matuƙar, akwai matsalib. Ahsantum, ahsantum. Kamar idan muka duba za mu ga cewar akwai Fawaidul Bahiyya. Na'am. Akwai Fawaidul Bahiyya wanda ya kasance sharhi ne shi ma na wannan littafin Aqaidul Imamiyya. Sannan akwai Bidayatul Ma'arif al-Ilahiyya, shi ma sharhi ne na Aqaidul Imamiyya. Akwai abin da ya shafi Buhuthun Manhajiyyatin fi Sharhi Aqaidul Imamiyyati, shi ma sharhi ne na Aqaidul Imamiyya. Akwai Aljadidu fi Sharhi Aqidatul Imamiyya.
Na'am.
Sannan akwai na ƙarshe Aqaidul Imamiyya fi Thawabiha Aljadid.
Masha Allah.
Dukkanin waɗannan da makaman da yawa suna nan da yawa, duka sharhi ne na Aqaidul Imamiyya, wanda hakan yake yi mana nuni da Mahimmancin littafi ɗin da wanda ya rubuta littafi ɗin da kuma irin nauyin ma'lumat ɗin da suke cikin littafi ɗin.
Aqaidul Imamiyya.
Amma duka za mu ajiye wa'annan da makamantansu a gefe, akwai littafin da za mu dogara da shi.
Na'am.
Shi kamar yadda malamai suke tafiya, ta yadda ya kasance ba za mu wadatu ko kuma mu zo da wani uslubi ko kuma wani manhaji sabo ba ne. A'a, yadda ake tafiya da manhaji din a cikin madrasa, a cikin hauza, haka shi ma za mu aro daga hauza din, ya kasance mun gabatar da wannan bahasi din akai. Ta yadda ba mu ɗauki wani littafi ba sai Aqaidul Imamiyya. To a cikin shi ma Aqaidul Imamiyya din ba za mu wadatu da shi ba, za mu ɗauki wani sharhi daga cikin shuru wanda ya kasance malamai sun yi kuma ya kasance mu'tabar kuma ana kawar da shi a cikin hauzozi, wanda shi ne durusun manhajiyati fi sharhi aqaidil imamiyyati. Ta yadda ya kasance shi wannan littafi ɗin, hikimar ɗaukansa da barin sauran littattafai ɗin shine, Malam Ibrahim, ya kasance wanda suka san yanda malamai wa bilkhusus na hauza suke bi gurin sharhin littattafai, za mu ga cewa shi ma mai wannan littafi ɗin ya ɗauki irin wannan manhaji ɗin.
Ya bi wannan salo ɗin.
Ya bi wannan salo ɗin. Ta yadda ya kasance, kamar kafin mu je ga ambatan yadda nau'in shi sharhinsa ya kasance, wanda shi ne a mafi yawancin malamai a ɓangare na rubutu suke ɗauka, za mu ga cewar akwai nau'i na sharhi da Malam Ibrahim za ka ga cewar mutum ya ɗauki mafahim ko kuma mafhum ɗin fikirar malami a cikin littafinsa, sai ya kasance kawai ya yi mata sharhi. Kamar ya kasance sai ya ɗauki kamar paragraph ɗaya ko kuma wata ibara wanda ya kasance a cikinta akwai ma'alumat, sai ya kasance kawai sai ya mata, sai ya bayanin wannan ma'alumat ɗin. Akwai wannan hanya ɗin ta farko. Akwai hanya ta biyu wanda ya kasance sai mutum ya kasance ya ɗauki ibara ɗin, sai ya ajiye ta a gefe, sai ya kasance ya mata sharhi, sai ya ƙara ɗaukan wata ibara ɗin, sai ya kasance ya mata sharhi. Haka ya kasance, haka zai tafi menene da sharhi Har ya kammala littafi ɗin.
har ya kammala littafin.
Wanda idan muka ɗauki wa'insu daga cikin sharhohin littafi na makasib, za mu ga akwai wa'inda suka tafi da irin wannan usulubi ɗin.
Na'am.
Na uku, usulubi na uku na ƙarshe, wanda shine malam ma ya ɗauki wannan, shine sai mutum ya kawo matanin littafi ɗin gabaki ɗaya, asalin littafi ɗin. Ya ɗauke shi ya kawo shi asalin littafi ɗin, matani ɗin a cikin sharhinsa. Sannan sai ya kasance idan kamar idan ya ɗauki maudu'i ɗaya, bambancin wannan usulubi ɗin da usulubin farko da muka ambata, usulubin farko ibara zai ke bi, kamar sai ya ɗauki paragraph ɗaya, sai ya kasance ya yi menene, ya yi sharhinsa A'a, to shi wannan ba haka, wannan usulubin na ƙarshe da za mu ambata na uku ba haka ba ne.
a ƙasa.
A'a, zai ɗauki gaba ɗaya maudu'in ne. Kamar idan Malam Muzaffar ya yi magana akan abin da ya shafi menene, ma'arfatullah. To wannan duk abin da ya ɗauka ɗin tsakanin paragraph biyu ko uku, sai ya ɗauka sai ya ajiye ta. Bayan ya karanta ta, sai ya kasance ya ƙassama ta in tana da rabe-rabe. Inda akwai wata matsala a cikinta, sai ya ambace ta, wannan matsala ɗin sai ya kasance ya rarraba ta. Mataki na farko. Mataki na biyu, sai ya kasance idan akwai waɗansu kalmomi waɗanda suka kasance masu nauyi, sai ya kasance ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, sai ya kasance menene, ya yi bayyana ma'anoninsu. In suna buƙatar sharhi ma, sai ya kasance ya yi musu sharhi. Mataki na biyu. Mataki na uku, sai ya kasance ya ɗauki gabaki ɗaya fikira ɗin, sai ya lakase ta, ya taƙaice ta a cikin wata ibara.
Na'am.
Ya ce gabaki ɗaya malam ga abin da malam yake nufi a cikin wannan maudu'i ɗin.
To malam, bari mu ɗan je hutu, wanda bayan dawowa sai zama insha Allah mun ɗora daga ita wannan gaba ɗin.
Khairan insha Allah.
Masu kallon masu girma, za mu ba malam da ku masu kallon mu daman hutu, wanda bayan dawowa insha Allah zai zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ɗan dakace mu. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa hutu na rabin lokaci. Akramakumullah, barkanku da dawowa.
Sannu Malam Ibrahim.
Da yake kafin mu je hutu kun fara bayani akan ainihin salon da shi mawallafin wannan littafi ko kuma mai sharhi ya bi wurin ainihin sharhin littafin sa, to kuma sai zama mun ɗan je hutu. To ga mun dawo domin mu ji irin salon da ya riƙa bi domin sharhin littafin Aqaidul Imamiyya.
Yawa Malam Ibrahim, wanda hikimar kawo haka ɗin shine domin ta bayyana mana me yasa ya kasance Mun ɗauki shi wannan sharhi ɗin mun bar sauran shuruh ɗin, wanda ba wai saboda rashin dacewarsu ba ko kuma a'a cewar saboda ko akwai wani nau'i na ba su kai ba ko wani abu makamancin haka. A'a, mun ɗauki wannan ne sakamakon usulubinsa shi zai yi daidai da menene maudu'in da muke so mai magana a kai, kuma da tsarin da muke so ya kasance mun gabatar da shi bahasi ɗin a kansa. Wanda kamar yadda na ambata a farko, za mu ga cewar usulubi da ya kasance malamai suke bi da dama a fanni daban-daban, idan masu kallon mu suka yi koma suka yi muraji'ar littattafai na karatu gurin yin sharhin usulubin da malamai suke bi gurin yin sharhin littattafai, za mu ga cewar mabambanta ne.
Na'am.
Wanda shine muka ambaci kamar uku daga ciki, wanda muke ganin na ƙarshe ɗin shine wanda malam ya bi kuma wanda shine zai fi amfanar mu a cikin wannan bahasi ɗin. Kamar na farko da muka ambata cewar mutum zai yanki ibara ɗin, ya yanki kamar paragraph ɗaya, sai ya kasance ya yi masa sharhi a ƙasa.
Na'am. Ya yi sharhi.
Wanda in abin mu ba da misali ne, idan muka duba cikin shuruh na Al-Lum'a ad-Dimashqiyya, za mu ga cewar akwai masu irin wannan sharhi ɗin da yawa, kuma bisa wannan usulubi ɗin ya kasance sun yi wannan sharhi ɗin.
Sharhin nasu.
Ƙari akan haka shine akwai wanda ya kasance za su ɗauki ibara ko kuma layi ɗaya ko wani abu makamancin haka, suna tafiya suna tafiya da sharhi ɗin, suna tafiya suna tafiya da sharhi ɗin. Wanda idan aka min babil misal, idan muka kalli kamar Kitabul Makasib, za mu ga cewar akwai waɗanda suka bi wannan usulubi ɗin. Amma kuma akwai usulubi wanda ya kasance daga cikin malamanmu ma na wannan zamani ɗin, a cikin littattafansu za ka ga waɗanda suka yi musu sharhi, shuruh ɗin da suka yi waɗansu littattafan magabatan sharhi, za mu ga cewar wannan usulubi ɗin da wannan malami ɗin ya bi, za mu ga cewar akwai malaman da ya kasance sun bi a wannan zamani ɗin, kuma daman shi ma malamin wannan zamani ɗin ne.
Na'am.
Za mu ga za su ɗauki maudu'i ne gabaki ɗaya, sai ya kasance sun ɗora shi akan littafi ɗin ko kuma shafin da za su yi sharhi ɗin, sai su fara tun daga bayanin maudu'i ɗin kafin su zo ga menene cikin maudu'i ɗin, sunan da aka ba wa maudu'i ɗin a matakin farko.
A matakin farko.
In ya kasance murakkab ne suna ɗin, to tun daga tarkibinsa za su raba tarkibi ɗin, za su yawwa, yawwa, sai ya kasance kowanne za su ɗauka su kasance sun ba da ma'anarsa, sannan kuma sai su rakkaba shi ɗin, bi ma'ana ma su haɗa shi ɗin, sai ya kasance sai su fitar da ma'anar da take bayarwa idan ya kasance an haɗa shi.
Su mai filla-filla su yi bayani a kai.
Wanda Malam Ibrahim, za mu ga cewar idan ya kasance sunan maudu'i ya kawwanu ko an haɗa shi daga mufradat na waɗansu kalmomi, to kowace kalma za ka ga idan ka cire ta ita akan kanta za ka kasance tana da ma'ana. Amma lokacin Ahsantum.
Tana da ma'anar na kanta.
Amma lokacin da ya kasance ka haɗe su, za ka ga cewar ma'anarsu ta bambanta da ma'anar da kowanne yake bayarwa a kan kansa. To wannan ma'anar da idan aka haɗe su take bayarwa shi mai littafi yake nufi. Don haka sai su bayar da ma'anoninsu a mufradat ɗinsu, sannan kuma ya kasance sun bayar da ma'anoninsu a lokacin da ya kasance an haɗe su. Sannan kuma sai su shigo cikin menene maudu'in, su shigo cikin shi bahasi ɗin.
Akan me yake magana?
Na'am, akan me yake magana. Kuma wannan usulubi ɗin ya fi kama da usulubi na tadris. Ko a aji, idan masu kallon mu da sauraron mu suna iya ba su manta ba in sun sharaka sun taɓa kasancewa ko kuma waɗanda suka sani, ko a aji in malami ya zo da irin wannan usulubi ɗin yake farawa. Da farko zai kasance yayi maudu'in, yayi bayanin maudu'in da za a yi, sunan maudu'i ɗin da za a yi magana, sannan kuma zai kawo kulasar gabaki ɗaya shi wannan menene abin da malami ya yi magana a kai. Sannan sai ya shiga menene sharhin bayanin wannan maudu'i, wannan karatu ɗin ta hanyar karantawa tare da bayyanawa.
Tabbas.
To shi ma wannan kusan haka. Idan ya kasance ya yi wannan bayani ɗin, sannan kuma sai ya ɗauki in akwai wasu mufradat a cikin wannan matani ɗin, sai ya kasance kowacce ya yi mata, ya yi bayaninta, ya fitar da ma'anarta, in tana neman ƙarin bayani ma zai ƙara mata bayani.
Ya zama ya yi.
Ahsantum. Sannan kuma daga ƙarshe zai faɗi, ya yi kulasar, ya fitar da taƙaitaccen bayani in bisa nuƙat ne, bisa tartib ne, in abin nan ɗin kulasa ɗin ba za ta kasance guda ɗaya ba, to sai ya fitar da ita in guda ɗaya ce, in guda biyu ce, ce yanzu kulasa shine malam yana so ya ce abu kaza, yana so ya ƙara mana abu kaza, yana so ya san mu san abu kaza da makamantan ire-iren wannan. Wanda a ƙarshe kuma sai ya kasance ya fitar da natija cikin menene ko nukuta ɗaya ko biyu ko wani abu makamancin haka. Irin wannan uslubi ɗin, hikimar kawo shi Malam Ibrahim, shine cewar ya fi sauƙi gurin wanda yake karatu ko kuma wanda ake koyarwa ya kasance ya ɗauki ko kuma ya fahimci matsalib ɗin, bal ma har da riƙewa.
Tabbas. Ƙwarai.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance abubuwa ɗin an bi masa su ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma an yi su bisa tartibin muhim waɗanda suke wannan ne ya kamata ya gabata, sannan sai wannan, sannan sai wannan, sannan sai wannan. Kuma nukuta ta biyu kenan. Kuma a ƙarshe sai ya kasance an lakhase masa, an taƙaice masa gabaki ɗaya bayani ɗin a cikin waɗansu nukutotsi, ta yadda inda abin ya kasance ana so ya fahimta ya haddace ne, to cikin wannan bayani ɗin gabaki ɗaya zai iya fahimta. Ta yaya? Tun daga ta'arifi na maudu'i har izuwa lokacin da ya kasance an fitar da natija, to a nan guri ɗin a duka wannan marahil ɗin za a iya cewa zai iya ana so ya fahimta ne kawai. Fahimtar da zai iya kasancewa shi akan kansa in ya ɗauka zai iya ƙara halatto da karatun da aka yi masa, bal ma zai iya fahimtar da wani.
Tabbas.
Amma a lokacin kuma da aka je aka kai a nukta ta ƙarshe, shine lokacin da aka fitar da nata'ij. To wannan natijoji ɗin a lokaci guda zai iya haddace su, ta yadda wannan natijoji ɗin gabaki ɗaya menene karatu ɗin ne gabaki ɗaya, an tattara karatu ɗin ne cikin waɗansu nukutoci guda biyu, guda uku, ya danganta da girma da faɗi da tsayin shi wannan maudu'i ɗin da ake so a bayani. Wanda cikin wannan kulasa ɗin wadda za ta kasance cikin waɗansu nukutoci daga 1 zuwa 2 zuwa 5, zai iya kasancewa ɗalibi ya haddace gabaki ɗaya. To a taƙaice sai ka ga gabaki ɗaya maudu'in wanda aka ba shi a cikin darasi guda ɗaya ya kasance yanzu yana cikin ƙwaƙwalwarsa.
Tabbas. Haka.
Bayan haka akwai waɗansu muhimmat a cikin nukat a cikin maudu'i ɗin ya haddace su.
Tabbas, musamman dama in ya zama ya bi tun daga matakin farko, na biyu, na uku, har ya zo ga ita khulasa ɗin, in ya riƙe wannan khulasan zai zama zai iya bayanin duka wannan sharhin ma da ya gabata.
Ahsantum. No. Ahsantum. To wannan usulubi ɗin shi wannan malami ɗin yabo wanda ake kira da Sheikh Hassan Abdulrida Al-Asadi.
Na'am.
Wanda wannan usulubi ɗin yana da gayar muhimmanci, kuma idan muka duba ga waɗanda suka san hauza ta hanyar sun kasance ɗalibai ko kuma malamai ko na makamancin haka, za mu ga shi ne a mafi yawanci malamai suke bi a cikin azuzuwa gurin koyar da ɗalibai. Wa bil khusus abin da ya shafi tun daga marhala ta farko har zuwa marhala kusan ta 8 haka.
Tabbas. Na'am.
Za ka ga duk irin wannan usulubi ɗin ake bi kafin a je ga menene bahathul kharij. Bisa wannan hikima ɗin da kuma wannan usulubi ɗin da malam ya bi, sai muke ganin akwai dacewar ya kasance mun yi istifada ko kuma mun yi amfani da shi wannan malami ɗin.
Shi wannan littafi.
Na'am, da sharhin wannan malami ɗin da ya akan aqaidul imamiyya.
Na'am.
Malam Ibrahim, bisa wannan ɗan bayani ɗin da ya kasance ya gabata, idan za mu shiga cikin littafi ɗin, za mu fara da muƙaddima ko share fagen da ya kasance malam ya yi kafin ya je ga ainihin fara karatu ɗin gurin bayyana sharhi da shi littafin aqaidul imamiyya. Malam yake cewa idan mai bibiyar tarihi ko mai karanta tarihi yana karanta tarihi ko kuma yana bibiyar tarihi, zai ga cewar waɗanda suka nasabta kansu ga Ahlul Baiti ko kuma mazhaba ta Ahlul Baiti alaihimussalam, za mu ga cewar sun sha fama a rayuwa.
Alaihi wassalatu wassalam.
Sun sha fama a rayuwa ta yadda ya kasance sun wahala, an wahalar da su a cikin rayuwarsu. Kuma wannan rayuwar tasu ta kowane ɓangare, kamar yadda malam zai ambata mana. Ta yadda ya kasance Malam Ibrahim ya kai a wancan zamanannakan mutum ya fi masa sauƙi kuma ya fi samun rahama a kira shi zindiki da a kira shi rafidi.
Wa billah.
Da a kira shi rafidi gwanda a kira shi zindiki. Duk abin da zai biyo bayansa da bayan an kira shi zindiki, wannan zai fi zama menene? Zai fi zama mai sauƙi, zai fi samun rahama, zai fi zaɓar haka ɗin akan a kira shi rafidi.
Za mu so a ɗan fito da ma'anar kalmar rafidi ɗin sau da masu.
A santum. Kafin mu je ga bayyana ma'anarta, wannan me yake malam yake so ya nuna anan? Irin su'uba ta yanayi na rayuwa da ya kasance waɗanda suka jingina kansu ga Ahlul Baiti sun tsinci kansu a wannan lokaci ɗin, a wa'ancan lokuta ɗin.
Alaihi salatu wassalam.
Wanda me ake nufi da rafidi Ta zo da ma'anoni da dama. Tana da asalin ma'anarta da amma kuma akwai wata lugga, amma kuma akwai wata ma'ana ta istilahi wanda yanayi bisa ra'ayin wa'insu mutane ya kasance suna amfani da ita wajen jinginawa wa'insu mutane.
Na'am.
Wanda idan aka ce rafada, kamar wanda ya kasance ka kore ko ka ƙi ko ka ƙi karɓa.
Yaƙi.
Amma wannan asalin ma'anarta kenan. Amma wa'insu mutane sun ɗauki wannan kalma ɗin, amma ba da wannan asalin ma'ana ɗin ba, da wata ma'ana daban, sai ya kasance sun jinginawa duk wanda ya kasance ko ya ƙi bin khalifanci na farko, khalifa na farko kenan, ko khalifa na biyu, ko kuma ya ƙi bin wasu nizami wanda ya kasance ya zo bayan wa'annan khulafa ɗin ko kuma wa'annan khalifofi ɗin.
Na'am.
Wannan da wannan ma'ana ɗin kenan. Don haka duk wanda ya ƙi bin su ko ta hanyar ko ya musu biyayya ko ya musu bai'a ko ya karɓi umarninsu ko wani abu makamancin haka, sai a ce shi wannan rafidhi ne.
Na'am.
Ko kuma ya kasance wadda da wannan ma'ana ɗin ta zo, ko kuma ta zo da ma'anar cewa duk wanda ya kasance ya yi tamassuki, ya yi riƙo da Ahlul Baiti da kuma manhaji na Ahlul Baiti,
Alaihi salatu wassalam. Shi ma sai aka ce rafidhi ne.
shi ma sai a kira shi da menene? Rafidi. Ta yadda zai kasance duk wanda ake ganin su tare, ko kuma a'a ba yana tare da su ba ne, amma yana tare da menene? Koyarwarsu da madarasa ɗinsu, ko da a lokacin da suke raye ne amma baya tare da su sakamakon menene? Bu'ud na makan, na mahalli, ko kuma a'a bu'ud na zaman, ta yadda ya kasance sun gabace shi, shi ya zo bayan su ne, sai ya kasance amma ya yi tamassuki da menene?
Wuri.
Da koyarwarsu, bai yi tamassuki da waɗanda ya kasance suna kishiyantarsu ba, shi ma duk ana kiransa menene?
Da rafidhi.
Da rafidi. To wanda ya kasance an kira shi da wannan ko ya siffantu da waɗansu ayyuka wanda za a kira shi da irin wannan suna ɗin, ya fi masa sauƙi a kira shi zindiki wanda ya kasance ya yi inkarin waɗansu daruriyat na shari'a, ana kiransa da zindiki.
Wa
Ko kuma a'a wata fassara ɗin da malamai suka kawo, wanda ya ɓoye kafircinsa ya bayyana imaninsa, shi ma ana iya kiransa da zindiki. To ya fi masa sauƙi a kira shi da wannan sunan da a kira shi da mene? Da rafidi. Saboda dukkan abin da zai same shi, in ma zai same shi ɗin kenan, ya fi sauƙi da sauƙaƙawa gare shi akan abin da zai same shi ga wanda aka menene?
Aka jingina masa kalmar rafidhi.
Aka jefa masa ahsantu Na'am.
Wa
Yake cewa bisa wannan sai kasance wannan misalin da malam ya kawo, har kuka ambaci cewar a ƙara fito da ma'anoni ɗin waɗannan kalmomi ɗin. Wannan misali ɗin da ya kawo yana so ya tabbatar da yanayin da ya kasance waɗanda suka yi tamassuki da Ahlul Baiti da koyarwarsu alaihi salam suka tsinci kansu a wannan yanayi ɗin.
Alaihi salatu wassalam. Lokaci.
Sai malam yake so ya ba mu misali, yake cewa wannan su'uba ɗin da wahalarwar da ya kasance sun shiga ta kasance a dukkanin ɓangarori na rayuwarsu.
Ba wani sashi kaɗai ba.
Na'am, ba wani sashi, kamar abin da ya shafi menene? Iktisadi ne, tattalin arziki ne, ko kuma siyasa ce, ko kuma abin da ya shafi thakafa ce, ko amniya ce, ko ijtima'iyya, ko wani abu makamancin haka.
Tattalin arziki.
Kamar abin da ya shafi menene? Tattalin arziki, sai kasance ba su da ahaliya ko kuma ba su da, na'am, ba su da yanci da walwalar ya kasance sun aikata ko kuma sun tashi da wa'insu nishaɗat, wa'insu ayyuka wanda zai kasance ya samar musu da kuɗi ko wani abu makamancin haka.
Kuɗi.
Bal ma zai kasance mahallin da suke da iko da shi ta yadda za su iya fitar da hajarsu don mai gani ko mai so ya kasance ya saya, sai ya kasance an kore su daga irin wannan mahalli din. Kamar abin da ya shafi noma ko abin da ya shafi gonannaki na dabino wanda ya kasance a wancan lokaci din an fi amfani da shi, ko wani abin da ya shafi kiwo ko wani abu makamancin haka. Ƙari akan haka, idan muka ɗauki abin da ya shafi siyasa, ba su da wannan haƙƙi ɗin, ta yadda zai kasance waɗansu hukuk ɗin da ya kasance suna da 'yanci da walwala, bal ma haƙƙinsu ne, sai kasance an raba su da wannan. Kamar abin da ya shafi ko kamar jagoranci a wani ɓangare ɗin, ko kuma ya kasance wata mas'uliyya su ya kamata su an ba su, ko kuma ya kasance su kawwana wata jama'a wanda zai kasance sun jagorance su bisa fahimtarsu da koyarwarsu da ya kasance sun koya daga gurin Ahlul Baiti.
Ya zama an ba su.
To bisa wannan siyasa ɗin sai kasance an hana musu wannan.
Alaihi salatu wassalam.
Bal ƙari akan haka, abin da ya shafi wata thaqafa, Ya kasance sun fito da wani abu wanda zai kasance sun shagaltar da kansu da wannan al'amari din domin ci gabanta ko kuma taɗawur na sawa'un ilimi ne ko na tunani ne ko wani abu makamancin haka. Kaga a lokaci guda zai iya kasancewa, Malam Ibrahim, an hana mutum haƙƙinsa na ɓangaren siyasa ko kuma an hana shi ya kasance ya shagaltar da kansa a ɓangaren wani nishaɗi, wani nishaɗ na abin da ya shafi kamar business ko kasuwanci ko noma ko kiwo ko wani abu makamancin haka. Amma a lokaci guda za a iya barinsa ya kasance yana tunaninsa, yana ƙirƙiro da waɗansu abubuwa ɗinsa ta yadda zai kasance manhajin da yake kai ko uslubin da yake kai ko ilimin da yake da shi ya kasance ya ci gaba da yaɗa shi.
Tabbas.
Wanda in abin mun ba da misali ne a daidai wannan lokaci din, daga cikin a'immatu Ahlul Bait akwai lokacin da ya kasance dukkan a'imma sun rasa wannan dama din ta wajen samar da wani abu na thaqafa, sawa'un na ɓangaren ijtima'i ne ko kuma ɓangaren abin da ya shafi menene ilimi ne ko na makamancin haka.
Alaihi salatu wassalam.
Amma wani zamani da ya zo wanda ɗaya daga cikin a'imma ɗin ya samu wannan dama ɗin sai ya amfani da ita, wanda amfanuwar da ya da ita sai ya kasance ilimi da taɗawar na fikir da na na'am na ilimi da ilimantarwa sai kasance ya yaɗu, shine Imam Sadiq. Wanda sauran a'imma da sun samu wannan dama ɗin, to da abin da za a yi intaji ko kuma za a kai ga gare shi na natija da yana da yawa. Amma lokacin da Imam Sadiq cikin hikimar Ubangiji ya samu kansa lokacin da ya kasance mahukuntan wannan zamani din sun shagaltu da kansu gurin mulki da fada da kokowa da makamancin irin wannan, sai ya yi amfani da wannan menene wannan thakafa din gurin menene ilmantarwa da bayyana ilimi da koyarwa da tattaro almajirai, ta yadda ya kasance yana ba su karatu din kuma suna shiga menene lungu da saƙo na duniya suna isar da wannan karatu din.
Na'am. Mulki. Wannan damas. Na'am.
To sai ya kasance duka wannan mazlumiya din da ya kasance mabiya Ahlul Bait wanda suka yi riko da Ahlul Bait alaihi salam, sai ya kasance ta wannan bangarori din gabaki ɗaya sun samu wannan zalunci din ko kuma wannan wahalarwa din ko kuma wannan takura din.
Alaihi salatu wassalam. Takura da wahalarwa.
Malam yake cewa wanda da a ce wata haraka ce ko kuma wata mazhaba ce ta tsinci kanta a irin wannan yanayi din, to zai kasance
An shafe ta.
an shafe ta ne. Bal ma zai kasance da ita da dukkan masu itikadi da ita zai kasance an shafe su ne har ma sai tarihi ya manta da su, ta yadda zai kasance tarihi ba zai taɓa ambatansu ba sakamakon ya manta da su. Bal ya ce kai da zai kasance tarihi ya iya ambatansu ko kuma mabiyanta sun iya wanzuwa, to zai kasance sun iya wanzuwa ne ba tare da wani samar ba, ba tare da wani tasiri ba, ba wani abu da za su iya zuwa da shi malmus wanda za a iya cewa yanzu wannan daga mazhabarsu ne ko kuma daga wannan haraka ɗin tasu ne ko kuma daga wannan nishat ɗin nasu ne ko kuma daga wannan abin da suke da itikadi da shi ne, saboda tsabar takura.
Ba wani tasiri, ba wani natija. Gashi. Saboda tsaban takura.
Amma sakamakon su wanda ya kasance suna bin mazhabi da Ahlul Baiti da kuma yadda ya kasance sun samu mazhab ɗin da yadda ta hanyar koyarwa da yadda ya kasance shine asali da kuma waɗanda suka zo da shi, duk da wannan takura ɗin sai da ya kasance ya wanzu har ya kawo zuwa wannan zamani ɗin. Wanda Malam Ibrahim za mu iya ƙara tabbatar da haka ɗin abin da malam yake ambata ta yadda idan muka duba su kansu Ahlul Baiti ɗin, ba ma mabiyansu ba, ta yadda ya kasance tun bayan wafatin fiyayyen halitta, abin da ya kasance fiyayyen halitta ya bar wannan al'ummar a kai kuma ya ɗora ta kuma ya yi mata wasici da ta yi tamassuki da wannan al'amari ɗin, wanda shi ne Alƙur'ani da waɗanda za su fassara Alƙur'ani ɗin su ne Ahlul Baiti.
Alaihi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wa alihi.
Tun bayan wafatarsa sai ya kasance an ƙi riƙo da su ta hanyar a ƙi ba su wannan matsayi ɗin tare da kuma riƙo da Alƙur'ani ɗin gurin koma musu domin ya kasance an san Alƙur'ani ɗin daga gare su.
Alaihi salatu wassalam.
To tun daga wannan za mu ƙara gaskata abin da malam yake faɗa ta yadda ya kasance su kansu a immatu Ahlul Bait ɗin yadda ya kasance sun samu kansu. Ƙari akan haka za mu ga yadda ya kasance Ahlul Bait ɗin zamani ya sa suna hijira daga mahallin da kakansu ya kasance ya bar su, ta yadda ya kasance sun watsu a duniya.
Mahaifa.
Wanda za mu ga a cikin ƙasashen da suke kewaye da muhallin da fiyayyen halitta ya kasance ya rayu, za mu ga cewar akwai su ɗaiɗaikun su, bal ma majmu'a ɗinsu, ta yadda ya kasance suna ta hijira daga wannan muhalli ɗin suna komawa waɗansu gurare ɗin.
Sallallahu alaihi wa alihi.
To kaga wannan yake nuna su ma a imma ɗin yadda suka samu kansu, to ina ga kuma mabiyan a'imma ɗin.
Tabbas. Mabiyansu.
Amma duk da haka, sakamakon yadda ya kasance alkawari na Allah subhanahu wa ta'ala awwalan, thaniyan yadda ya kasance ita mazhaba ɗin ta kasance ta zo, ko kuma da irin usulubi da manhaj ɗin da ya kasance ta zo, thalisan yadda ya kasance waɗanda suka zo da ita, ko kuma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya danƙawa koyarwar a hannunsu, su ne a immatu ahlul baiti.
Alaihi salatu wassalam.
Rabi'an, yadda ya kasance sun bi usulubi gurin isar da wannan saƙo ɗin da koyar da shi da jawo waɗanda zai kasance sun taimaka musu a matsayin menene waɗanda za su isar da waɗannan saƙo ɗin cikin saƙo da lunguna na duniya, da irin usulubin da suka bi, wanda malam zai ambata mana waɗansu daga ciki kamar guda huɗu daga ciki. Sai ya kasance shi duk da wahalar wadda aka yi gurin a ga cewar manhaj ɗin ko kuma shi tsari ɗin da masu riko da tsarin da waɗanda suka zo da tsarin ya kasa a immatu Ahlul Bait kenan, an ruguza shi, an batar da shi, ya kasance bai wanzu ba. Amma sakamakon wannan abubuwa ɗin da ya kasance malam zai ambata mana gaba, sai ya kasance wannan al'amari ɗin ya ci gaba da wanzuwa. Nukuta ta farko wanda malam yake so ya bayyana mana gurin hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala gurin amfani da wannan gurin wanzuwar wannan al'amari ɗin, shine wannan mazhaba ta Ahlul Bait ɗin, shine inda malam ya kira shi da al'unsurul awwal, sashi na farko kenan. Alhifzul ilahi shine kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da ƙoƙarin da ya kasance mahukunta sun ta yi gurin kawar da tsari ɗin da mabiya tsari ɗin da waɗanda tsarin yake a hannunsu, a immatu Ahlul Baiti kenan alaihim salam, amma sai ya kasance menene akwai hifzul ilahi wal madadul ghaibi, wanda taimako wanda ya kasance na ɓoye wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wannan tafiya ɗin.
Alaihi salatu wassalam.
Wanda daga cikin wannan taimako ɗin na ɓoye da wannan hifzul ilahi ɗin shine har akwai wannan menene a ƙa'idul imamiyya ɗin a ciki, wanda a ƙarshe malam zai ambata mana shi.
Na'am.
Yake cewa fa inna Allah ta'ala kana wala zala qadiran ala madha ala tadakhuli fi mujrayatil hayat. Yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance kuma bai gushe ba, yana da iko akan shiga al'amuran rayuwa. Ta yaya? Walam tughalla yaduhu kama za'amat yahudu wal mu'tazila. Sannan hannunsa bai kame ba na daga menene shiga lamura na rayuwar ita wannan al'umma ɗin, kamar yadda ya kasance wasu suke zato ko kuma suke tunani na daga menene Yahudu da Mu'tazila. Ta yadda ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa qad akhadha ala nafsihi an yansura dinahu, ta yadda ya kasance Allah ya sha alwashin shi akan kansa zai menene zai taimaki addininsa.
Na'am.
Wanda wannan taimakon na addinin nasa da ya kasance yana da iko da ƙudura akan haka ɗin, ya kasance menene wannan al'amari ɗin ya ci gaba da wanzuwa. Ƙari akan haka shine malam ya kawo mana shahid da aya ta Alƙur'ani, yake cewa inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Haƙiƙa ko kuma lalle za mu taimaki manzanninmu da kuma waɗanda ya kasance sun ba da gaskiya ko kuma sun yi imani a cikin ita wannan rayuwar ta wannan duniya ɗin. Duka taimako ne na menene na Ubangiji. Taimakon waɗanda suka zo da wannan saƙo ɗin, da taimakon waɗanda suka bi wannan saƙo ɗin, suka yi riko da wannan saƙo ɗin, shi yawan ci gaba da wanzar da wannan saƙo ɗin yadda har ya zo gare mu.
Wanda har ya zo gare mu. Wanda ba da bayan taimakon Allah ɗin kamar da kuka ambata da yanayin matsin da su Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suka tsinci kansu da su mabiyan nasu, to da mu labari ma bai zo gare mu ba.
Ahsantum. Da akwai shahid wanda malam zai ambata mana a nan gaba daga cikin ɗaya daga cikin a'immatu Ahlul Bait, inda yake cewa da ba dan daga cikin wa'annan sashishshika ɗin na taimako wanda malam zai ambata mana ba, da babu wanda ba zai kasance ya yarda ba.
Alaihi salatu wassalam. Wa billah.
Inda malam ya ƙara ba da misali da wannan aya ɗin wadda take bayyana mana taimakon Ubangiji akan sha'ani na rayuwar shi kansa ɗan adam domin ya ci gaba da wanzuwa akan wannan manhaji ɗin. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbuka Allahu fa inna hasbuka Allahu huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa fa inna hasbaka Allahu huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin.
Inna hasbaka inna hasbaka Allah.
Ta yanda yake cewa da sun so ya kasance sun yaudare ka, to zai kasance menene haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya isar maka. Ta yanda ya kasance ya bi bayan ka gurin menene, gurin taimakonka da kuma taimakon muminai. Wanda wannan taimako ɗin shine taimakon da ya kasance Allah ya yi wa wannan mabiya Ahlul Baiti ɗin, ta yadda ya kasance sun ci gaba duk da su'uba da wahalarwar da ya kasance sun samu kansu, amma sai ya kasance sun ci gaba da menene wanzuwa tare da riƙo da wannan saƙo ɗin da kuma wanda ya kasance sun zo da saƙo ɗin, wato a'immatul athhar kenan.
Alaihi salatu wassalam. To malam, bar mu je hutu wanda bayan dawa sai zama an ɗora.
Khairan insha Allah.
Masu kallon masu girma, za mu ɗan je hutu wanda bayan dawa insha Allah malam zai zama ya ɗora, kuma a daidai lokacin ne zai zama mun ba da dama ga waɗanda suke so ya zama sun kira domin su gabatar da tambaya ko kuma wata gudunmawa a cikin shirin. Hakanan kuma daidai wannan lokacin ne in kuka turo da saƙuna zai zama mun samu daman karantawa. Da fatan za a ɗan dakace mu. Masu kallon masu girma, barkamu da dawowa wannan hutu. Da fatan za a biyo mu dai har ƙarshen shiri ɗin. In ba a manta ba dai mun yi ishara akan cewa daidai wannan lokaci duk wanda yake da tambaya to dama a buɗe take na kira. Hakanan kuma idan kun turo da saƙuna a daidai wannan lokacin zai zama mun karanta wa malam kuma malam ya ba da amsa. Akramakumullah, barkanku da shigowa.
Yau barka da Malam Ibrahim.
Na'am, da yake kama akwai tambaya da wani bawan Allah ya turo na cewa yana so a yi masa bayani akan alƙada'u wal qadar.
Na.
Sannan har wala yau kuma a masa bayani akan alwala'u wal bara. Sai dai duba da cewa suna wajen abubuwan da muke tattaunawa ne a yanzu, duk da na'am suna cikin bahasin aƙida amma ba a kai gare su ba. To insha Allah zai zama kamar yadda ya buƙata a tura masa amsa ko da ta WhatsApp ne ko ta message, to insha Allah za mu zaɓi ya zama an tura masa ta WhatsApp ɗin.
Khairan.
Haka yanzu za mu so ya zama an ɗan ci gaba da bayani kafin Allah ya kawo mai kira.
Jayyid. Malam Ibrahim, muna cikin abin nan unsur na farko wanda ya kasance malam ya bayyana mana yana daga cikin dalilai na rashin rugujewar ita wannan mazhab ɗin, ta yadda ya kasance su waɗanda mahukuntan wancan lokaci ɗin ta yadda ya kasance suna azabtar da wahalar da mabiya Ahlul Baiti, shine hadafinsu ya kasance da su da abin da suka yi riko da shi da waɗanda ya kasance sun yi riko da su, su ne a'immatu Ahlul Bait kenan, ya kasance duka ya kasance ba su, ta yadda ya kasance kamar sun shafe tarihinsu da labarinsu.
Alaihi salatu wassalam.
Unsur na farko da malam ya ambata mana ko kuma sashi na farko da ya ambata mana shine taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da ya ɗauka wa kansa alƙawari ko alwashin cewar duk ta hanyar ayoyin da ya kasance guda biyu da malam ya ambata mana zai kasance ya taimaki shi wannan ko kuma ya shiga cikin rayuwar ko kuma al'amarin shi bawa ko kuma wanda ya kasance suna rayuwa a cikin wannan duniya ɗin. Unsur na biyu shine manzuma ko kuma wani tsari na mazhab ɗin, ita wannan mazhaba ɗin ta mazhaba ta imamiyya ta kasance tana da shi tare da manhaji na ilimi wanda ya kasance tana ɗauke da shi.
Na'am.
Wanda a daidai nan kafin mu ƙarasa cikin bahasi ɗin shine cewar Malam Ibrahim, duk abin da ya kasance yana da tsari akwai manzuma a cikinsa. Wannan tsari ɗin kuma sai kasance ya gangaro ne ta an ko kuma an yi riko da shi ko kuma an fitar da shi na daga abin da ya shafi shari'a.
Na'am.
Sannan kuma wanda suka fitar da wannan tsari ɗin wa bilkusus ya kasance menene a'immatul athhar ne, to zai kasance wani abu ne wanda ya kasance tabbatacce.
Alaihi salatu wassalam.
Don haka duk wanda zai kasance za mu ga a mafi yawanci malamai waɗanda suka kasance ingantattu, waɗanda suka kasance sun ƙware a wani fanni, a dukkan abin da za ka ga sun yi, sawa'un abin da ya shafe su ne su a kan kansu ko kuma da su da sauran al'umma ne, za ka gan shi menene a bisa tsari ne.
Wannan tsari ɗin kuma a dunkule idan ka kalle shi za ka ga yana da koyarwa daga menene? Shari'a ta addinin musulunci. Sannan kuma ba mujarradin kawai yana samamme ne ko kuma ya zo a cikin shari'a ba, a'a, bisa koyarwa da irshadi na daga a'immatu Ahlul Bait wanda ya kasance sun zo da shi, wanda babu wani majal ko kuma babu wani ɓangare da ya kasance menene ba su yi nuni da ishara da koyarwar yadda za a yi tasarrufi ko kuma za a yi mu'amala da wannan ɓangare din ba, sawan a ɓangaren ibada ne ko mu'amala ne. Sannan rayuwa din ɓangaren ibada ko mu'amala, abin da ya shafi mutum tsakaninsa da nafs ɗinsa ne ko kuma da mahallicinsa ne ko kuma da sauran al'umma ne wanda ya kasance yana rayuwa da su, ko ma da waɗansu abubuwa waɗanda ba mutane ba, sawa'un masu rai ne ko kuma marasa rai ne, kamar dabbobi da ƙwari da makamantan ire-iren wannan, ko kuma abin da ya shafi jamadat ne, abubuwa ne waɗanda suka kasance daskararru ne.
Daskararru.
Don haka yake cewa bisa idan ya kasance idan da akwai irin wannan tsari din, to zai kasance an tafiyar da al'amura bisa menene? Nizami. Nizami a nan guri din shine za a iya tafiyar da al'amura, wannan wanda yake a gaba za a gabatar da shi a gaba, wanda zai biyo masa baya zai kasance haka. Kaga bisa nizami kenan. Sannan wanda zai kasance a ina ne za a yi duka, ba zai kasance wannan abin shi ya dace a nan sai a ɗauke shi a mai da shi nan ko wani abu makamancin haka ba. Sannan kuma samar da irin wannan tsari ɗin shi zai sa a rinka tafi da al'amura akan menene? Bisa manhaji na ilimi.
Na'am.
Duk abin da ya kasance akwai manhaji na ilimi a cikinsa, to komai zai kasance an ba shi haƙƙinsa. Haƙƙi na me? Haƙƙi na lokaci, haƙƙi na muhalli, haƙƙi na abin da yake da ta'allakuwa da wannan al'amari ɗin, sawa'un wannan abin da yake ta'allakuwa da shi mutum ne ko ba mutum ba ne. Zai kasance menene? An ba wa kowa haƙƙinsa ta yadda zai kasance an sa kowanne a mahallinsa, kowanne a lokacin da ya dace, kowanne an alaƙanta shi da abin da ya kasance ya dace da shi. Wannan natijar samar da manzuma ko kuma tsari kenan bisa manhaji na ilimi.
Ilimi. Kuma ko tambaya aka yi ma me dalilin kaza, za a ce gashi.
Sai ahsantum. Don haka ya ce bisa wannan samar da wannan manzuma ɗin wadda ta kasance akwai ta a cikin mazhab bisa nizami na ilimi, wanda ya ba da misalin abin da ya shafi kamar aqida da fiqhu da suluk, shine akhlaq. Sai ya kasance wanda yake asalin waɗannan abubuwa ɗin duka sun zo daga menene? A imma ne wanda ya kasance suka koyar da waɗansu daga cikin sahabbansu da waɗanda ya kasance suna tare da su, sannan suka umarce su da aikatawa tare da kare shi wannan ilimi ɗin da bisa wannan tsari ɗin na manzuma da ilimi. Ta yaya za su kare shi? Ta hanyar rubuta shi da dawwana shi tare da isar da shi ga ajiyal mutane waɗanda zai kasance sun zo nan gaba. Wannan shi ma yana daga cikin tsarin da ya kasance ya wanzar da wannan mazhab ɗin.
Na'am.
Bayan taimakon Ubangiji da kuma tsarin da ya kasance a imma sun zo da shi bisa tsari na menene? Na manzuma da kuma menene? Bisa ilimi da wanda ya kasance za a kai ga natijar samar da komai a mahallinsa, ta yadda ya kasance sun koyar da almajiransu da sahabbansu wanda ya kasance sun umarce su wurin aikata da kare shi da kuma isar da shi ga wanda al'ummomin da zai kasance sun zo. Wannan unsur na biyu kenan, ko kuma sashi na biyu. Sashi na uku shine malam ya ambata da cewar inda yake cewa al'unsur thalis al-marja'iyyatu diniyya.
Na'am.
Ita wannan marja'iyyatu diniyya din tana daga cikin unsur ko sashin da ya menene? Ya ba da gudunmawa gagaruma gurin hifaz, gurin kare ko ka samar da katanga ga ita wannan menene?
Ba da kariya.
Mazhab din. Duk da wannan muhawala ko ƙoƙarin da aka yi ta yi na cewar sai an kawar da ita, an kawar da tsari din, an kawar da masu riko da tsari din da kuma wanda ya kasance ake koyan tsari din daga gurin su, wato a imma kenan. Ta yaya?
Alaihi salatu wassalam.
Ta yanda yake cewa su wa'annan maraji din sun ɗaukar wa kansu na cewar za su kariya ko kuma za su ba da kariya ta haffus ko hifaz, za su ba da kariya akan menene? Akan turath na Ahlul Baiti.
Alaihi salatu wassalam.
Shine dukkanin waɗansu abubuwa waɗanda ya kasance sun gangaro daga Ahlul Baiti, wa bil khusus abin da ya shafi menene? Ilimi da ilmantarwa. Ta yaya? Ta yadda zai kasance sun yi ihya ɗinsa, mai ma'ana sun raya shi. Ta yaya za su raya shi? Ta hanyar koyarwa da ta hanyar koya da koyarwa, tare da kuma da menene? Da tsawur ɗinsa, tatawur ɗinsa. Ta yaya? Ta yadda za su rinka bayaninsa Bayaninsa shine kamar su rinka sharhinsa tare da tafsirinsa tare da tahlilin wannan matsalib ɗin. Kaga kenan sun ba da mene, sun ba da gudunmawa gurin mene, tatawwur ɗin wannan turath ɗin na Ahlul Baiti. Yake cewa zai ishe ka mai karatu ko kuma mai sauraro, zai ishe ka tabbatar da wannan unsur ɗin na uku da ya kasance malam, ko kuma na'am, na uku da ya kasance malam ya ambata, inda ya ambaci abin da ɗaya daga cikin a'immatu Ahlul Bait alaihim salam ya faɗa akan su wannan menene maraji'u ɗin. Me yake cewa? Imam Hadi yake cewa laula man yabqa ba'da ghaibati qa'imikum, da ba dan waɗansu ko kuma wani wanda zai wanzu bayan gaiba ɗin ƙa'imukum ba, shine Imamul Hujja kenan ba, da ba dan su ba wanda zai wanzu bayan shi Imam yayi gaiba ba. Su waye zai wanzu? Min ulama idda'ina ilaihi, daga malamai waɗanda suke yin kira zuwa ga wa? Zuwa ga Imam. Ta yadda suke bayan tunda yanzu kaga imami baya nan, to zai kasance aka samu waɗannan bayan Allah ɗin, ulama ɗin wanda ake kiransu da maraji, suke kira zuwa ga imami, bi ma'ana maza suke kira zuwa ga manhaji da koyarwa ta Imam wanda ya kasance yanzu yayi gaiba. Yake cewa da ba dan su ba waɗanda suke kira zuwa gare shi, waddalina alaihi, suke yin nuni zuwa gare shi, da ma'ana suke yin nuni zuwa ga hanyar da ya gaiba ya tafi ya bar al'umma a kai. Don haka al'ummar da za su zo baya ko kuma wanda ba su riske shi ba, su wannan malamai ɗin su suke yi wa sauran wa'annan al'umma ɗin, to ga abin da Imam ya zo da shi, ga irin koyarwar da ya yi, ga irin umarnin da ya yi, ga irin abubuwan da ya yi wasici ko ya yi umarnin cewa al'umma su kasance a kai ko su yi tamassuki a kai.
Waɗannan su ne maraja ɗin.
Su ne maraji. Ya ce da ba dan su ba, tare da irin wannan aiki ɗin da suka tashi da shi, wanda aiki na farko shine menene? Da'ina ilaihi, suke yin kira zuwa gare shi, al'umma su koma masa. Waddalina alaihi, kuma suke yin nuni ga menene? Hanyar shi imami ɗin. Sannan wadabina an dinihi bi hujajillahi, sannan suke yin ceto bisa ga wannan addinin da ko kuma shari'ar da ya kasance imami ya zo da ita bisa hujja ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yaya suke ceton al'umma? Ta hanyar kiransu zuwa ga menene? Wannan addinin da imami ya zo da shi bisa bayani ta hanyar hujjoji na kitabu da sunna da sauran ƙawa'id da manhajoji waɗanda suke tabbatar da wannan addini ɗin. Kaga suka tashi da menene? Bahasi na abin da ya shafi bayyana ainihin shi karatu ɗin da bayyana dalilai akan waɗansu menene ɓangarori na abin da ya shafi fiqhu, na cewar ga abin da za a yi, ga abin da kar a yi, ta hanyar rudud, raddi ga waɗansu shubuhohi da ake kawowa akan ko a imma ɗin ko kuma akan ita shari'a ɗin ko kuma akan wannan manhaji ɗin da ya kasance a imma sun tafi sun bamu. Kaga kenan sai ya kasance zabina an dinihi, suka rinka ceton al'umma gurin tashi da irin wannan koyarwa da raddin shubuhohi da bayanai na menene wannan ma'alumat ɗin wanda ya shafi menene shari'a.
Kenan zai zama irin aikin da imami ma'asumi yana a Zai zama su suke tashi da wannan aikin, suna matsayin wakilansa.
Ahsantum. Kuma imami ne yake faɗin haka, shine Imam Hadi yake cewa da ba dan su ba kuma da ba dan sun tashi da wannan aiki din ba. Wal munqidhina li du'afa'i ibadillahi, wa'inda ya kasance kuma suna ceton masu rauni na daga bayin Allah. Ta yaya, daga me suke ceton su? Min shabak iblisa, na daga tarko na Iblis, ta yadda zai kasance cikin sauƙi da ba don su ba zai su iya korar da wannan du'afa ɗin daga manhaji wanda ya kasance imami ya tafi ya basu a kai, sakamakon menene? Da'af ko kuma rauni da suke da shi na ilimi, ko wanda zai kai su ga menene? Sani, wanda wannan sani din zai kai su ga imani, wanda wannan imanin zai kai su ga gaskatawa, wanda wannan gaskatawa za ta kai su ga menene? Aikatawa. To in har ya kasance duk ba su da wannan, to zai kasance cikin sauƙi Iblis zai menene? Zai kawar da su daga wannan manhaji din. Sai ya kasance sun kasance munqidhina li du'afa'i ibadillahi min shabak iblis wa maradatihi, da kuma menene?
Sahabbansa ko kuma waɗanda ya kasance mabiyan shi Iblis. Yake cewa wa min fikhahi nawasib, da kuma tarko na makiya. Fikhahi nawasib su ne waɗanda ya kasance makiya Ahlul Bait din. Banda Iblis kuma akwai waɗansu in saha shaidanu na mutane waɗanda su makiya ne, sanannu ne akan su Ahlul Bait din. To su waɗannan ulama din su ya kasance wanda aka kira su da maraji'u, su suke menene?
Alaihi wassalatu wassalam. Kaman karkato mutane daga sharrin waɗancan mutane.
Ahsantum, kuma suke cetar su. Kuma wannan duka zancen fa ya gangaro daga bakin imami ne.
Al-Imam al-Hadi alaihi salam.
Ahsantum. Me natijar? Yake cewa na farko da ba dan su ba kuma sun tashi da wannan ayyuka din na kira zuwa ga Imam Mahdi da kuma nuni zuwa ga Imam Mahdi da kuma ceton al'umma na daga shaidan da kuma nuna musu manhaji wanda ya kasance shine Imam ya tafi ya bar al'umma a ciki bayan gaiba ɗinsa. Yake cewa da ba dan duk sun yi wannan aiki din ba, me natija za a kai gare ta? Lama baqiya ahadun illa irtadda an dinillahi. Da ba za a samu wani ba face sai ya kasance kowa yayi ya kasance menene, yayi ridda daga addinin Ubangiji. Ƙari akan haka, walakinnahum alladhina yumsikuna azimmata qulubi du'afa'i shi'ati, amma su wa'annan wanda ya kasance suna riko da qulub, zukata na masu rauni na daga Shi'a, su ne ya kasance menene, sun cece su kuma sun ceci wannan addini din, su ne menene, maraji din.
Na'am.
Yake cewa kama yumsiku sahibu safinati sukkanaha, kamar yadda ya kasance mai tukin jirgin sama ko kuma mai safina, na'am, shine mai tukin jirgin sama, yake yin riko da wannan jirgi din gurin kar ya kasance ya nutse ko kuma iskar ruwa ta ja shi ko wani abu makamancin haka, gurin kar ya halakar da waɗanda suke menene cikin wannan jirgi din.
Suke a ciki.
To haka ma su ma wannan ulama din ya kasance suka yi riko da wannan manhaj din wanda shine yake matsala wannan safina din, ta yadda ya kasance menene, waɗanda suke ciki su ne wannan al'umma ɗin da ya kasance Imam ya tafi ya bar su kenan a lokacin gaiba, kar ya kasance sun bar wannan ko kuma sun halaka a cikin wannan yanayi ɗin da ya kasance Imam ya tafi ya bar su. Yake cewa su waɗannan mutane ɗin duka Imam yake faɗa, ula'ika humul afdaluna inda Allah, su ne waɗanda suka fi ko kuma suke da falala a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wanda izuwa nan guri ɗin Malam Ibrahim za mu fahimci na farko dai daga cikin unsur ko kuma sashi wanda ya kasance ya ba wa wannan yanayi ɗin ko kuma wannan mazhab ɗin ko kuma wannan tafiya ɗin ta a'imma kariya, shine cewar akwai maraja.
Tabbas.
Na farko, nukuta ta farko. Nukuta ta biyu, me suka ɗaukar wa kansu su wannan maraja ɗin? Shine ya kasance sun, kamar yadda malam ya ambata, sun samar da tatawur ko kuma sun yi hifaz akan turath na Ahlul Baiti. Ta wace hanya? Ta yi samar da ci gaban ita wannan tafiya ɗin, kamar ta hanyar koyarwa, ta hanyar sharhi, ta hanyar bayanin turath ɗin su Ahlul Baiti ɗin. Nukuta ta biyu. Nukuta ta uku ita ce natija wadda da ba dan sun tashi da wannan aiki ɗin ba, to zai kasance su wannan al'umma ɗin zai kasance ta halaka ta hanyar, ta wace hanya? Ta hanyar yin ridda daga wannan addini ɗin na Allah subhanahu wa ta'ala. Sakamakon menene? Su'ubar da ya kasance tun a farko malam ya ambata mana, wanda duka kuma wannan zance ɗin ya zo daga menene? Daga bakin imami ne. Don haka za mu ga cewar ba wancan zamani ɗin ba, har a wannan zamani ɗin su ne dai suke hifaz, suke tahaffuzi akan menene shi wannan nizami ɗin na cewar kar mutane su kauce, kar mutane ya kasance sun jahilci, kar mutane ya kasance an ribatance su sun shiga cikin tarko na makiya Ahlul Bait gurin ya kasance sun bar nizamin da ya kasance imamin su wanda yake gaiba yanzu ya tafi ya bar su akai, ko kuma ya musu wasici tare da umarnin su yi riko kuma su dawwama tare da aikata abin da ya tafi ya bar su akai.
Tabbas. Alaihi wassalatu wassalam.
Ƙari ko kuma unsur na ƙarshe wanda malam ya kasance ya ambata mana waɗanda suka taimaka gurin ba da kariya ga wannan shi nizami ɗin, shine cewar sha'air wanda ya kasance na addini, Wanda shi wannan mazhab ɗin sakamakon cewar yana da wannan tsari ɗin, wannan manzuma ɗin da ya kasance ya ambata mana a baya, wadda na raya al'amuran addini, ya kasance yana da ita ko kuma ya samar da ita.
Na raya al'amuran addini.
Wannan sha'air ɗin idan ya kasance, Malam Ibrahim, ana raya su, wace natija za a kai gare ta? Zai kasance menene? An samar da aƙida ne. Ta yadda duk lokacin da ya kasance ana raya sha'ani da abin da ya shafi addini, sawa'un abin da ya shafi wa'yansu gurare ne, mahallai ne, kamar wa'yansu, kamar abin da ya shafi gurare na abin da ya shafi a'immatu Ahlul Bait, makwancinsu, kaga wa'yansu gurare ne, ko kuma a'a wa'yansu abin da ya shafi lokuta ne, kamar raya lokacin abin da ya shafi Ghadir, ko kuma lokacin abin da ya shafi mawalid na Ahlul Baiti, ko kuma abin da ya shafi lokacin da ya kasance sun bar shahadarsu.
Makwancinsu. Alaihim salatu wassalam. Shahada.
Kaga duka wa'yansu sha'air ne. Ko kuma a'a wa'yansu abin da yake shi wannan al'amari din yana da gayar tasiri a cikin abin da ya shafi addini ne ake raya shi, kamar abin da ya shafi zai kasance yana da tasiri gurin mutane su fahimci ita wannan mazhaba din, su fahimci limaman wa'annan mazhaba din, su fahimci irin takalifofin da yake kansu, a raye irin wa'annan al'amura din ta hanyar nishaɗi na abin da ya shafi addini da makamancin irin wannan. Me yake kaiwa idan aka raye, wace natija ake kaiwa gare ta aka raye irin wa'annan al'amura din? Shine za a samar da aqida. Mutum zai san cewar ashe bisa wannan addinin da ya yi, ya sallama masa, ya imani da shi, akwai abin da ya kasance dole ya kasance ya yi itikadi da shi a cikin zuciyarsa gurin menene tashi da aikata shi, ko kuma ambatansa a bakinsa, ko kuma ya kasance yana shi'urinsa, bi ma'ana ma yana jin shi a jikin shi na cewar ba zai taɓa rabuwa da shi ba. Nukuta ta farko. Nukuta ta biyu shine idan aka kai ga wannan natija din, natija ta biyu da za a kai gare ta, wanda shine malam zai bayyana mana ita a nukuta ta biyu, shine wujidan, mutum ya ji cewar shi yanzu a kan kansa wujidan ɗinsa ko kuma samuwarsa ta gini ne akan wannan menene, wannan i'tiqadat ɗin, ta yadda zai rinka shi'urin cewar shi yanzu yana tafiya akan wani tsari ne bisa koyarwar waɗansu bayan Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya kallafa masa tafiya akan wannan tsari ɗin ta hanyar komawa ga waɗannan mutane ɗin domin ya kasance ya koyi yadda zai yi tasarrufi da kan kansa ko kuma da abin da yake da alaƙa da kan da shi nafs ɗinsa, wujidan ɗinsa a bisa wannan tsari ɗin. Wanda me ya natijar da malam yake so ya ce mana, me natijar da za a kai gare ta idan aka samar da haka? Shine zai kasance za a samar da alaƙa ko kuma wani rabt ko act tsakanin nafs ɗinsa da wannan aƙida ɗin, ta yadda zai kasance babu wani abu da zai kasance wani basit, ko da ta hanyar mutuwa ne, ko a ce za a kashe shi, ko za a azabtar da shi, ko za a wahal da shi, ko za a ƙwace dukiyarsa, ko za a raba shi da wata fursa, wata damar da yake da ita, ko za a hana masa, ko kuma za a kwaɗiyantar da shi, a ba shi ragaba akan wasu abubuwa, zai kasance domin ya bar wannan al'amari din, wannan sha'air din da wanda ya kai ya samar da aƙida, wadda wani aƙida din ta samar ta shiga jikinsa, ta kasance yanzu yana jin ta a wujidan ɗinsa, bi ma'ana yana shi'urinta a santu, wadda kuma wannan wujidan ɗin tasa ta kai gare shi ta hanyar ya kasance da shi da nafs ɗinsa da aƙida ɗin an samu wani ƙullallen al'amari, to zai kasance ba wani abu da ko a tsoratar da shi ko a kwaɗaitar da shi da zai bar wannan al'amari ɗin.
Na'am. Ya riga ya ɗamfara da ita. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Da yake ana mana ishara akan cewa lokaci yayi, to insha Allah za mu dakata a nan har sai in Allah ya kai mu a zama na gaba.
Khairan. Jayyid.
Masu kallon masu girma, wannan shine dai abin da ya samu a zaman namu ne, kuma muna ba mu masu kallon mu haƙuri sakamakon rashin samun daman samun mu ta hanyar kira saboda matsala na network.
Afwan.
Insha Allah za a yi ƙoƙarin gyara matsala ɗin a zama na gaba bi idnillahi ta'ala. Da fatan abin da malam ya ambata mana ya ƙayatar da mu kuma mun amfana. Za mu so dai a tare mu a shiri na gaba domin malam ya zama ya ɗora daga inda ya tsaya. A nan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.